Rahotannin ne daga nan sashen Hausa na BBC. Yanzu kuma sai Najeriya, inda shalkwatar sojojin ƙasar ta sanar da cewa ta kori sojojin nan guda biyu daga aiki waɗanda aka kama da laifin kisan babban malamin addinin Islama Sheikh Goni Aisami na jihar Yobe. Shalkwatar sojojin ta sanar da hakan a shafinta na sada zumunta. Ga Buhari Muhammad Fage da ƙarin bayani.
Rundunar sojan Najeriya ta kori dakarunta biyu daga aiki waɗanda ake zargi da kashe malamin nan na jihar Yobe, Goni Aisami. A makon da ya gabata.
To me za
80.
Sojojin sun hada da Kofur John Gabriel da kuma Adamu Gideon, waɗanda rundunar 'yan sandan Najeriya ta gabatarwa manema labarai a ranar Alhamis a Abuja, inda babban wanda ake zargi ya bayyana yadda ya harba malamin. Mukaddashin kwamandan runduna ta 241 a jihar Yobe, Laftanar Kanar Ibrahim Osabo, ya faɗa wa manema labarai cewa wani kwamitin haɗin gwiwa ne da aka kafa tsakanin 'yan sanda da sojoji ya kama masu laifin. Ya ce an kori sojojin ne kan tuhuma guda biyu da suka haɗa da gazawa wajen gudanar da aikinsu da kuma ɓata aikin nasu. Laftanar Kanar Osabo ya ƙara da cewa za a miƙa su ga 'yan sanda a birnin Damaturu don gurfanar da su a gaban kotu. Kisan Goni Aisami ya janyo ta da jijiyoyin wuya tsakanin 'yan Najeriya da kuma shugabannin ƙasar, inda aka dinga kira a yi masa adalci da kuma hukunta waɗanda ake zargi cikin gaggawa. A dai lokacin da wannan lamari ya faru, shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya yi alkawarin cewa gwamnatin tarayya za ta ɗauki matakin da ya dace kan wannan lamari. Kazalika ƙungiyar Izala ta ce za ta bi kadin lamarin tare da yin kira da a gaggauta bincike da kuma hukunta waɗanda ke da hannu a cikin wannan lamari kamar yadda dokar ƙasa ta tanada.
Buhari Muhammad Fage kenan da rahoton da ya haɗa mana. To daga batun kura
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.